إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muke 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1441, wanda ya dace da 4 ga watan 5 2020. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu cikin wannan wata mai albarka. To hakikanin gaskiya, ‘yan uwa musulmi, abin da ya faru a jihar Kano abu ne na baƙin ciki, abu ne na takaici, kuma abu ne wanda yake tada hankalin duk wani musulmi. Shine wannan zindiki, wannan mulhidi da aka samu ya zagi Allah, ya zagi manzan Allah, ya ci mutuncin addinin musulunci. To amma godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, jami'an tsaro a nan jihar Kano sun ɗauki matakin da ya dace, domin ba a samu wani ɓata lokaci ba suka cafke shi wannan mulhidi, suka gurfanar da shi gaban shari'a don a yanke masa hukuncin da ya dace da shi. To don haka nake so in tura saƙo na yabo da kuma jinjina na wannan bajinta da jami'an tsaro suka yi a nan jihar Kano. Sannan hakan ya nuna gaskiya jami'an tsaro a jihar Kano lallai jami'ai ne da suke da ƙwazo sosai da sosai, kuma sun san aikinsu, domin an samar da su ne dama domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha mai albarka. To gaskiya ina yaba musu kuma ina yi musu godiya sosai da sosai. Gaskiya sun yi abin yabo kuma sun yi abin da za a gode musu, domin ba a samu ɓata lokaci ba suka cafke shi kuma aka kai shi ga hukuma don a yanke masa hukunci. Allah ya saka musu da alheri. To wannan sako na farko kenan. Sako na biyu kuma zuwa ga al'ummar musulmi a jihar Kano. Al'ummar musulmi a jihar Kano, Kanawa kenan, mutane ne da aka san su da hankali da nutsuwa, mutane ne da aka san su da tunani. To don haka 'yan uwa musulmi, ina sake faɗakar da al'ummar musulmi a nan jihar Kano cewa kada su tashi su yi tarzoma, kada su ɗau hukunci a hannunsu. Duk yanda za a samu wasu maɓarnata su yi ƙoƙarin su ziga al'ummar jihar Kano don su tashi su yi ɓarna, a yi tarzoma, a zub da jini, ‘yan uwa musulmi kuna da hankali. ‘Yan uwa musulmi a jihar Kano, ana yi muku shaida ta hankali da tunani. To don haka duk yanda za a samu maɓarnatan da za su yi ƙoƙarin su tunzura ku, su yi ƙoƙarin su ziga ku, ku fito a yi ɓarna a zub da jinin wanda bai ji ba bai gani ba, to ina haɗa ku da girman Allah kada ku yi haka. Abin da ya sa nake tura muku wannan saƙo ya ku al'ummar jihar Kano, abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine idan kuka ce za ku tashi za ku ɗau hukunci a hannunku, to babu shakka kun saba wa tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku da kuke ƙoƙarin kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bai kamata ce ku kuma ku saba wa shari'ar manzan Allah ba. A shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ake bawa damar ya ɗau hukunci a hannunsa. Hukuma ita ce kaɗai, gwamnati ita kaɗai take da damar ta zartar da hukunci akan irin waɗannan mutane. Mu ba mu da wannan damar, sunnar manzan Allah bata ba mu wannan dama ba. To don haka yan uwa musulmi, Kanawan Dabo, idan muka ce za mu tashi mu ɗauki hukunci a hannunmu, to kun ga mun saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga ai ba mu komai ba. Wancan yana zagin manzan Allah, mu kuma muna saba wa manzan Allah, ka kun ga ai abin yayi yawa. To don haka kada mu ɗau hukunci a hannunmu ‘yan uwa musulmi, hakan ya saba wa sunnar manzan Allah. Sannan sababi na biyu da yasa nake ce da ku ya ku Kanawa cewa kada ku ɗau hukunci a hannunku, shine idan kuka buɗe wannan ƙofa ta cewa duk wanda ka ga ya yi ɓarna ba za ka kai shi ga hukuma ba, ba za ka kira jami'an tsaro ba, Kawai sai ka kira mutane ku ɗauki hukunci a hannunku. Idan muka buɗe wannan ƙofa, to abin da zai faru na sharri yana da yawa, domin mutane za su yi amfani da wannan damar su cutar da wasu mutane, su zubar da jininsu ba da haƙƙinsu ba. Haka kawai idan akwai saɓani tsakaninka da wani, sai kawai ka ce wa mutane ai ya zagi Allah ko ya ci mutuncin addinin musulunci ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ka san mutane za su tashi kawai sai a bi ka, sai a ɗau hukunci a kansa ba tare da an kai shi ga hukuma ta tabbatar da cewa ya yi haka ko bai yi ba. To don haka yan uwa musulmi, saboda waɗannan abubuwa guda biyu, ina sake jaddada kira zuwa ga Kanawan Dabo masu hankali da tunani da nutsuwa, cewa duk yanda za a samu mabarnatan da za su yi ƙoƙari su fito su ziga ku don ku fito a yi ɓarna a zub da jini, to saboda girman Allah ku duba wato matsayin manzan Allah a wajenku da kuma matsayin sunnar manzan Allah a wajenku, kada ku ji waɗannan kiraye-kiraye na maɓarnata, kada ku yi aiki da su. To wannan shine. To sannan akwai wani malami na 'yan izala daga jihar Kaduna wanda ake kira da suna Musa Yusuf, wanda ya fi shahara da Asadus Sunna. Sai dai gaskiya sunan da ya kamata a kira shi da shi shine Asadul Izala, domin maganganunsa ba su da alaƙa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kusa ko ta nesa. Bai da alaƙa da sunnar manzon Allah cikin maganganunsa da ya yi game da wannan abu da ya faru. Domin wannan mutum ya yi bidiyo, ya fito yana ɗauke da takarda, ya rubuto waɗannan zage-zage da wancan zindiki ya yi wa Allah, ya yi wa manzan Allah, ya yi wa addinin musulunci. Sai ya ɗau takarda da biro ya rubuta waɗannan zage-zage, sai ya zo ya yi bidiyo yana sake karanta waɗannan zage-zage da aka yi wa Allah, aka yi wa manzan Allah, aka yi wa addinin musulunci. To wannan abin takaici da baƙin ciki, ‘yan uwa musulmi, sai mu ce da shi wannan mutum, ko da wani ne aka samu ya zagi ubanka, kai Asadus Sunna kenan ina magana da kai, aka samu wanda ya zagi ubanka ya zage shi, ba na jin za ka ɗau takarda da biro ka rubuta lafuzan zage-zagen da aka yi wa mahaifinka, ba na jin za ka yi haka. To ina kuma a ce zagin da aka yi wa Allah, aka yi wa manzan Allah, aka yi wa addinin musulunci, ka ɗau takarda da biro ka sake rubuta waɗannan lafuza na wannan zagi, kana sake yaɗa shi, kana sake wato faɗin waɗannan lafuza na zagi. Zagin Allah da zagin manzan Allah, wannan ‘yan uwa musulmi ba abu ne mai sauƙi ba. ‘Yan uwa musulmi, wannan abu ne mai girman gaske, abu ne mai nauyi, abu ne mai nauyi a bakin musulmi ya nanata zagin da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ne mai nauyi a bakin musulmi ya nanata zagin da aka yi wa Allah. Ba a haka, ba a haka, haka ya saba wa tafarkin magabata. Shi yasa masu hankali abinda kawai suke cewa shine su ce an yi batanci ga Allah, an yi batanci ga manzan Allah, an yi batanci ga addinin musulunci, amma ba sa hakaito lafuzan da aka faɗa na zagi ɗin. Haka magabata suka kasance, akan haka suka kasance. Shi yasa Ibnu Jarir a tafsirin faɗin Allah subhanahu wata'ala, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, da ya zo tafsirin wannan aya sai ya kawo asar daga Abi Ubaida ibn Muhammad ibn Ammar ibn Yasir, ya faɗi sababin saukar ayar ma, yake cewa akhadha al-mushrikuna Ammar ibn Yasir fa'adzabuhu hatta barahum fi ba'd ma aradu, fashaka dhalika ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kayfa tajidu qalbak? Qala mutma'innan bil imani. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa in 'adu fa'ud. To kun ga anan 'yan uwa musulmi, Abu Ubaida ibn Muhammad ibn Ammar ibn Yasir, jikan Ammar ibn Yasir kenan, da ya zo bai faɗi lafazin zagin da mushrikai suka ce da Ammar ibn Yasir yayi wa manzan Allah ba, domin wannan abu ne mai nauyi a bakin musulmi ya nanata shi. Kama yanda shi kansa Ammar ibn Yasir da ya je ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce da shi mushrikai sun ce min in ce maka kaza da kaza ba, bai faɗi lafazin zagin da mushrikai suka ce wa manzan Allah ba. Wannan abu ne mai nauyi, ba a nanata shi. To amma wannan gabo, wannan wawa da ake kira Asadul Izala kenan, wai Asadus Sunna kamar yadda wasu suke faɗa, maganganunsa ba su da alaka da sunna ɗin.
Wawa ne gaɓo, yana maganganu na jahilci, sai yake cewa ai wai sun ce kaza, sun ce kaza, ya dinga Nana ta zagin da aka yi wa Allah, ya dinga Nana ta zagin da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya waɗannan maganganu da ya maganganu ne na jahilci. Sannan abu na biyu, shi dai wannan mutum Musa Yusuf ya yi ƙoƙarin ya ingiza Kanawa lallai su fito a yi hargitsi, lallai su fito a yi hayaniya, lallai su fito a tada hankali, a zub da jini. Yake cewa
To abin da muke cewa, idan gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, wannan abin mutanen gari na tabbatar walla ba za su bar abin ya ci gaba da tafiya a haka ba. Ko ita ta ɗauki mataki ta taƙaita abin, ko kuma wallahi na tabbatar jama'ar gari sai sun ɗau kansu mataki kan wannan abin. Da haka mun fi ba da shawara gwamnati ta ɗauki mataki. Wannan mutumin idan ba ta ɗauki mataki shi kaɗai ta taƙaita matsalar a kan shi ba, wallahi zai zamanto sababin da daga ƙarshe mutanen da za su zo su hallaka saboda wannan matsalar tana da yawa.
To abin da muke cewa, idan gwamnati bata ɗauki mataki ba, wannan abin mutanen gari na tabbatar ba za su bari ba. To kaji, na tabbatar ba za su bari ya ci gaba da tafiya a haka ba. Wai yana so ya ingiza Kanawa su fito a yi tarzoma, a zub da jini kenan. Ko ita ta ɗau mataki, wai yana magana da gwamnati kenan, ko ita ta ɗau mataki ta taƙaita abin, ko kuma wallahi na tabbatar jama'ar gari sai sun ɗauwa kansu mataki akan wannan abu. Wai yana so zai tunzura mutanen Kano kenan, yana so ya tunzura Kanawa wai su fito a zub da jini, a yi ɓarna. Bai san cewa Kanawa suna da hankali, suna da nutsuwa, suna da tunani, kuma sun san hukunce-hukuncen shari'ar musulunci. Sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke kishi bai ba su wannan damar ba. Sai yake cewa don haka mun fi ba da shawarar gwamnati ta ɗauki mataki. Wannan mutumin idan ba ta ɗauki mataki ba shi kaɗai ta taƙaita matsalar a kan shi ba, wallahi zai zamanto sababin da daga ƙarshe mutanen da za su zo su halaka a wannan matsalar suna da yawa. Kunji, wai yana so ya nuna wa Kanawa cewa su fito a yi hargitsi, a tada hankali, a zub da jini, a yi ɓarna. To wannan maɓarnaci, wannan wawa gaula, da Allah ina roƙon al'ummar musulmi a jihar Kano cewa kada su saurare shi, kada su saurare shi. Magana yake ta maɓarnata a gwargwadon abin da ya koya wajen malamansa masu kira zuwa ga ɓarna da zub da jini da kuma wato ta da tarzoma da kuma saba wa shugabanni da yin fito na fito da su. Malamansa da suke umarnin cewa mutum ya ɗau hukunci a hannunsa kenan, bai da baya wakiltar sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin waɗannan maganganu da yake yi, ko kusa ko ta nesa baya wakiltar sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganu ne na jahilci da suka ci karo da abin da manzan Allah ya koyar da kuma abin da addinin musulunci ya tanada. Don haka ina sake kwantar da hankalin al'ummar jihar Kano da sauran musulmi a Najeriya da wajen Najeriya cewa jami'an tsaro nan na jihar Kano, insha Allahu azza wa jal, matuƙar sun riga dama sun kama shi wannan mutum, to za a ɗau hukuncin da ya dace a kansa. Don haka mu kwantar da hankalinmu, kada mu tada hankalinmu, kada mu tarzoma, kada mu zub da jinin junanmu, kada mu ɗau hukunci a hannunmu. Duk hakan ya saba wa tafarkin manzan Allah manzanmu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.